Ta wani fannin kuma zuciyarta cike take da tsoro, idan da gaske ya mutu to me zai sa ya koma ƙauyensa a matsayin mahaukaci kuma? Kai, akwai abubuwan da ba za su taɓa warwaruwa ba, dole sai mahaukacin nan ya bayyana.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Ƙwarai kuwa baba, wannan rubutun Ibrahim ne. Dattijon ya yi saurin miƙewa tsaye yana faɗin, wane irin magana ne wannan? Takarda daga wajen Ibrahim kuma? Wane Ibrahim kuke nufi? Ba dai wanda ya mutu ba ko? Matashin ya jinjina kai haɗe da cewa, ƙwarai shi dai Ibrahim ɗan Anti Fatima, tabbas wannan rubutunsa ne domin na san rubutunsa farin sani. Dattijon ya dubi su Amina haɗe da cewa, wa ya ba ku wannan takardar? Amina ta ce, daga wajen mahaukaci da ke ƙauyenmu shi ya ba mu. Ina, hakan ba zai yiwu ba, mutumin da kowa ya tabbatar ya mutu? Hansatu ta yi saurin cewa, wane ne ya mutu? Matashin saurayin ya ce, shi Ibrahim ɗin shi ne ɗa ɗaya tilo ga mai wannan gidan kafin ya rasu, kuma ɗa ɗaya ga Anti Fatima, wannan matar da take kuka. Zuciyar Amina ta fara harbawa da sauri da sauri. Amma kuma in dai shi ne ai yana raye, kowa ya san shi mahaukaci ne a ƙauyenmu. Da jin haka ɗakin ya yi shiru, banda kukan Fatima ba ka jin komai. Wataƙila ba shi Ibrahim ɗin ba ne, kawai kuskure dai aka samu. Hansatu ta ce, to idan kuskure ne me yasa ya rubuta sunansa, kuma me yasa ya turo mu nan gidan? Falon ya sake yin shiru kafin daga bisani dattijon ya sake cewa, to idan ma da gaske ne me yasa ya turo ku nan maimakon shi ya zo da kanshi? Hajiya Fatima ta tashi da sauri ta shiga ɗakinta, ba jimawa sai ga ta ta dawo riƙe da hoto. Ta miƙa wa Amina haɗe da cewa, shi ne wannan? Amina ta karɓi hoton tana kallo. Matashin saurayi ne ɗan gayu a jikin hoton, amma babu ko shakka suna yanayi da mahaukaci. Don haka ta ce, shi ne tabbas wannan hoton shi ne, shi ne wannan, Amina ta faɗa a hankali. Hansatu ta leƙo kai tana kallon hoton haɗe da faɗin, ikon Allah, ta yaya haka ta faru? Ta yaya aka yi saurayi kyakkyawa kamar wannan ya zama mahaukaci yadda muka gan shi? Kafin wani ya sake yin magana, jaririya Fatima ta hannun Amina ta fara kuka. Nan take idanun Hajiya Fatima ya sauka kan jaririyar, yayin da Amina take ƙoƙarin rarrashinta. Wannan yarinya kamar su sak da Ibrahim a lokacin da yana ƙarami, a cewar Hajiya Fatima. Hansatu da Amina suka kalli juna, kowa ya cika da shakku da kokwanto a zuciyarsa. Hajiya Fatima ta ce wa su Amina, don Allah ku taimaka ku kai mu inda kuka gan shi, ya kamata in gan shi da idanuna don in tabbatar wa kaina shi ɗin ne bai mutu ba. Amina ta ce, za mu iya kai ku wajen, hanyar makarantarmu ne kusa da wani tsohon gini, a nan yake zama. Dattijon nan ya ce, idan kuwa ta tabbata wannan mahaukaci da kuke magana Ibrahim ne, to lallai akwai abin da ya faru wanda ya fi ƙarfin fahimtar mu a yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fito su duka suka shiga mota suka bi hanyar ƙauyensu Amina. Gaba ɗaya sun yi shiru, kowa da abin da yake tunani a zuciyarsa. Hajiya Fatima duk da kasancewar ta san ba mutuwa a dawo, amma a zuciyarta tana fatan a ce ɗan nata Ibrahim ya dawo ko da kuwa a matsayin mahaukacin ne. A lokacin da suka ƙarasa suka fito daga mota, Amina ta nuna kango haɗe da cewa a nan wajen yake yawan zama. Hajiya Fatima ta ƙarasa wajen tana faɗin, Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim kana ina? Shiru, babu wanda ya ansa. Suka shiga cikin tsohon ginin ba su gan shi ba. Hakan ya sa suka rarrabu suna dubawa a cikin yayi, amma shiru, babu labarin mahaukaci. Har cikin ƙauyen su Amina suka shiga suna neman mahaukaci, suna tambayar mutane ko sun gan shi, amma 'yan ƙauyen sun ce ba su ga inda ya nufa ba. Hansatu ta ce har gida ya kawo mana takardar nan, mun yi zaton daga can zai dawo nan ne ya ci gaba da rayuwar shi. Kusan awa 2 ta shuɗe suna ta neman mahaukaci ba su gan shi ba. Da lokacin sallah ya yi sai suka je gidan Hansatu domin yin sallah.
Mutanen ƙauye kuwa tuni sun fara aikinsu na gulma, musamman da suka ga su Hansatu da baƙin mutane 'yan birni kuma sun ji suna neman mahaukaci. So suke kawai baƙin nan su tafi domin su je su tambayi su Hansatu dalilin neman mahaukaci da ake. Wasa-wasa har rana ta kusan faɗuwa ba a ga mahaukaci ba. Dattijon nan ya fito daga wani ɓangare yana faɗin, "Mun duba ko ina ba mu gan shi ba, sai ka ce wanda ya ɓace a cikin iska. Amma ko ina ga karikitansa nan na hauka." Hajiya Fatima ta zube a ƙasa tana kuka. "Ibrahim, kana ina ne? Don Allah ko sau ɗaya ne ka fito in ƙara ganinka." Matashin ƙaninta mai suna Nura tare da dattijon suka shiga ba ta haƙuri suna faɗin ta tashi su tafi tunda sun ba da cigiya a ƙauyen, idan an gan shi za a kira su a sanar musu. Hajiya Fatima ta miƙe tana share hawaye, ta dubi su Amina ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah ku biyo ni mu koma gidana, akwai maganar da nake so mu yi da ku." Amina da mahaifiyarta suka kalli juna, zuciyoyinsu na ba su ƙwarin gwiwar binta, domin su ma suna buƙatar a yi komai a gabansu. Ga kuma batun jaririya Fatima da ba su yi mata ba, ba su sanya za ta ɗauki maganar ba. Don haka Hansatu ta amince suka shiga mota aka koma Mai Ƙanƙara da su. Bayan sun zazzauna a falo, Hajiya Fatima sai kuka take, cikin kuka ta ce da su Amina, "Ibrahim ya mutu ne shekara 3 da suka gabata a haɗarin mota, kuma ya ƙone ƙurmus ne a cikin motar. Ga ƙanina nan Nura har kan ƙabarinsa sai da ya je, sannan ya ɗauko mana hoton ƙabarin nasa da yake ba nan garin ba ne." Nura ya ce, "Ƙwarai kuwa." Hajiya Fatima ta ci gaba da cewa, "Ibrahim yaro ne mai ƙoƙari, yana da matuƙar kirki, kwatsam sai ya kamu da cutar damuwa sakamakon yaudararsa da budurwar da yake so ya aura ta yi. Tun daga wannan lokaci komai na rayuwarsa ya sauya. Wata rana ya fita zai je wani gari wajen bikin abokinsa, a hanyarsa ta zuwa motarsa ta kama da wuta ya ƙone ya mutu." Ta ƙarashe maganar tana mai sake fashewa da wani sabon kukan. Amina ta ce, "To amma mu mun gan shi da idanunmu kuma ba fatalwa ba ne, mutum ne amma mahaukaci ne." Dattijon nan ya ce, "To yana iya yiwuwa, amma mu kan ba za mu shaida hakan ba har sai mun gan shi da idanunmu." Hajiya Fatima ta ce, "To idan ma Ibrahim ɗin ne da gaske, me ya hana ya dawo gida? Tunda har zai iya rubuta sunan gidan nan, hakan na nufin yana cikin hayyacinsa kuma yana sane da mu, amma me yasa bai dawo ba ya turo ku nan?" Hansatu ta ce, "Wataƙila akwai dalilin da ya sa ya turo mu nan, ta yiwu akwai sirrin da yake so ya bayyana mana ne." Hajiya Fatima ta kalli Hansatu cikin hawaye ta ce, "Ni kawai so nake na sake ganin shi ko sau ɗaya ne, ina fatan ya bayyana ko a matsayin mahaukaci ne ban damu ba." Gaba ɗaya ɗakin kowa ya yi shiru suna saƙa da warwara a zukatansu. Nan take sai ji suka yarinyar Amina ta fara kuka. Hajiya Fatima ta sake kallon yarinyar tana faɗin, "Ni fa ina ganin matuƙar kamannin wannan yarinyar da Ibrahim ɗina, hanci da bakinsu duka kala ɗaya ne." Amina da mahaifiyarta da jin haka suka kalli juna cikin rasa abin faɗa. Suna ganin ba yanzu ya kamata su yi wa Hajiya batun yadda aka yi yarinyar nan ta zo duniya ba. Dattijon nan ya ce, "To in kuwa wannan yarinyar tana kama da Ibrahim, to tabbas akwai wani ɓoyayyen labari wanda mu ba mu sani ba game da zuwan bayan Allah nan." Ya ƙara da cewa, "Yanzu dare ya yi, za mu tafi gida, gobe za mu dawo a ƙarasa tattaunawar nan da mu." Dattijon da Nura suka yi sallama suka fice, yayin da Hajiya Fatima kuwa ta tashi ta nufi kicin domin ƙoƙarin girka abincin da za su ci. Bayan sun ci abinci ta kai su ɗakin baƙi ta ce su kwanta a nan, sannan ta yi musu sallama ta tafi nata ɗakin. Cikin dare Amina ta kasa bacci, don haka ta tashi zaune, babu abin da ke dawowa ƙwaƙwalwarta sai abubuwan da suka faru tsakaninta da mahaukaci tun farkon haɗuwarsu. Ta wani fannin kuma zuciyarta cike take da tsoro. Idan da gaske ya mutu, to me zai sa ya koma ƙauyensa a matsayin mahaukaci kuma? Kai, akwai abubuwan da ba za su taɓa warwaruwa ba, dole sai mahaukacin nan ya bayyana. Amma kuma tana tunanin, shin za a gan shi? Me zai faru da rayuwar Fatima idan ba a sake ganin shi ba? Haka dai ta ci gaba da tunani tana rungume da yarinyar ta cike da tausayin kanta da kuma 'yar tata.
Da safe bayan sun karya, Amina da Hansatu suka yanke shawarar sanarwa Hajiya komai. Don haka suna zaune Hansatu ta ce, "Hajiya, akwai abin da muke so mu faɗa miki game da wannan yarinyar." Hajiya Fatima ta kalli yarinya haɗe da cewa, "Game da yarinya kuma? To ina sauraron ku." Hansatu ta ɗan yi ƙasa da murya kana ta ce, "Hajiya, wannan yarinyar fa ɗiyar Ibrahim ce, shi ne babanta." Hajiya ta miƙe a firgice, "Me kuke nufi, ɗiyar Ibrahim kuma? Kun ce Ibrahim mahaukaci ne, yanzu kuma ku ce wannan yarinyar ɗiyarsa ce? To ta ya haka ya faru?" Hansatu ta ce, "Amina, ki yi mata bayanin abin da ya faru tun daga farkon haɗuwarku da shi." Ba musu kuwa Amina tana hawaye ta fara ba Hajiya labari tun farkon haɗuwarta da mahaukaci da yadda take tausaya masa har ta fara ba shi abinci da kuɗi. Ta kwashe duk yadda aka yi bata rage komai ba har zuwa lokacin da ya kawo musu takardar nan. Hajiya Fatima ta rufe baki tana kuka. "Kai, kai, ina ba zai yiwu ba. Ɗana Ibrahim da farko mahaukaci, yanzu kuma ya zama uba ga yarinya. Wannan ba maganar kamawa ba ce. Ibrahim ya mutu shekara 3 da suka wuce. Wataƙila kun yi kuskure ne kawai, ba shi Ibrahim ɗin ba ne." Ana cikin haka sai suka ji an turo ƙofa da sallama. Wannan dattijon ne dai da Nura suka sake shigowa. Hajiya Fatima tana ganin su ta miƙe a firgice tana faɗin, "Yauwa baba, yanzu nake ƙoƙarin kiran ka, dama wannan bayan Allah ne suke faɗa min cewa wai wannan yarinyar ɗiyar Ibrahim ce. Ta ya hakan zai yiwu?" Dattijon ya nemi waje ya zauna cike da mamakin lamarin ya ce, "To wannan lamarin ya zama abin mamaki. In ban manta ba jiya ke da kanki kin tabbatar da cewa yarinyar nan tana kama da Ibrahim a lokacin da yake ƙarami. To in kuwa haka ne kin ga babu yadda za a ƙaryata zancensu. Yanzu dai komai yana lulluɓe a cikin duhu ne, sai mun ga Ibrahim sannan komai zai fito fili. Ko da kuwa a matsayin mahaukacin ne za mu gan shi kuwa." Nura ya ce, "To baba, ina ganin me zai hana mu kai hoton Ibrahim wajen 'yan sanda da gidajen TV da na rediyo, da a ba da cigiya ko Allah zai sa a gano shi cikin gaggawa." Suna cikin tattauna yadda za a yi kawai sai gani suka yi mai gadi ya shigo cikin falon a guje yana huci. Suka juya suna tambayar shi ko lafiya? Sai ji suka yi ya ce, wani mahaukaci ne ya zo mai kama da Ibrahim. Ai ko da jin haka nan take gaba ɗayansu suka tashi a guje suka fito domin ganin mahaukacin. Suna fitowa kuwa suka hango shi, shi ma ya nufo cikin gidan. Yana ganin su ya tsaya yana ƙare musu kallo yana hawaye. Su ma kallon shi suke. Hajiya Fatima tana hawaye ta ce, "Ibrahim, kai ne da gaske ko dai fatalwa ce idanuna ke nuna mini?" Mahaukaci yana kuka ya ce, "Mama, wallahi ni ne, da raina ban mutu ba." Ko da jin haka sai gani suka yi Hajiya Fatima ta zube a ƙasa ta sume. Nan take hankalinsu ya tashi. Tuni Nura ya koma cikin falo da sauri ya ɗauko ruwa aka yayyafa mata, sai gashi ta farfaɗo tana zare idanu. Har mahaukaci ya fara takowa zai zo inda suke, wannan dattijon ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Dakata a nan, kar ka zo nan, ai har yanzu ba mu tabbatar Ibrahim ɗin ba ne ko ba shi ba ne." Aminatu na kuka ta fara nuna shi da hannu tana faɗin, "Shi ne, shi ne, wannan shi ne mahaukacin wallahi. Mama, ashe dama yana magana shi ne bai taɓa yi mana ba?" Nan take kowa a wajen ya shiga ruɗu, musamman su Hajiya Fatima da mahaifinta, su da suka kasa gaskata shin Ibrahim ɗin ne da gaske ko kuwa fatalwa ce. Ibrahim mahaukaci yana kuka ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku saurare ni, tabbas na san ni mai laifi ne a gare ku ku dukkanku, sai dai ina neman yafiyarku." Da jin haka dukkansu jikinsu ya yi sanyi, don haka Alhaji Dattijo mahaifin Fatima ya ce su shiga daga cikin falo maganar za ta fi. Bayan sun zazzauna Alhaji ya ce, "A iya saninmu dai Ibrahim ɗinmu ya mutu, kuma mun yi imani wanda ya mutu baya dawowa." Ibrahim ya ce, "Wallahi ban mutu ba, da abin da ya faru ni na tsara shi amma ba mutuwar gaske na yi ba." Dattijo ya ce, "Kamar ya ba mutuwar gaske ba?" Mahaukaci ya ce, "Eh, kamar dai yadda kuka sani, bayan Husna ta yaudare ni na sha matuƙar wahala har jinya sai da na yi.
Daga bisani cutar damuwa ta kama ni. Na ji cewa ba zan iya ci gaba da rayuwa ba, a ganina babu abin da ya rage min a duniyan nan. A lokacin nan na yanke shawarar kashe kaina, amma kuma ina tsoron azabar Allah domin na san cewa duk wanda ya kashe kansa da gangan to wuta ce makomarsa. Shi ya sa na zaɓi in ɓace in shiga duniya kawai. Don haka a lokacin na tsara zan tafi wajen bikin abokina. Sai da na je dokar daji sannan na tsaya na fito daga mota na kunna ta sannan na sake ta ta yi karo da itaciya. Sannan ne na balbala mata wuta sai da na bari ta ƙone ƙurmus sannan na sanarwa da 'yan sanda cewa an yi hatsari. Nura cike da mamaki ya ce, ƙwarai kuwa 'yan sanda ne suka sanar mana da hatsarin. Bayan kwana 2 a lokacin an nemi wayoyinka ba a samu ba. Kuma sadda muka je wajen sun bayyana mana motar taka ta ƙone ƙurmus sai tokarka aka yi wa sutura aka binne. Ibrahim ya ci gaba da cewa, to ni dai daga nan na karya layuka na wayar ma na fasa ta sannan na yi ta gararan ba a cikin gari. A cikin haka har na haɗu da wani gaye inda ya koya min shan ƙwaya da kayan maye. Idan na sha sai in kwanta in ta bacci. Wata rana ya kwashe duk sauran kuɗaɗen da suka rage a wajena ya gudu da su. Tun daga nan na shiga garari na ji na ƙara tsanar rayuwa. Don haka na ci gaba da rayuwa tamkar mahaukaci. Na daina yi wa kowa magana kuma na riga gudanar da abubuwa kamar mahaukaci. Ban damu da cin mai kyau ko mara kyau ba. Ban damu da rashin lafiya ko akasinta ba. Saboda rayuwar ma na gaji da ita, mutuwa kawai nake jira amma sai ta ƙi ta zo. A cikin yawon da nake na hauka ne na je garin su wannan yarinyar. Ya nuna Aminatu. Ya ce na yi watanni a garin kafin yarinyar nan ta shigo cikin rayuwata, ta riƙa taimaka min da kuɗi da abinci. Haƙiƙa a lokacin na ji daɗin hakan. Amma wata rana da na tuna abin da Husna ta yi min sai na ji na tsani gaba ɗaya mata a cikin rayuwata. A ranar na yanke hukuncin fara tarwatsa rayuwar mata. Jikin kowa a wajen ya yi sanyi a yayin da sai kalle-kallen juna suke kuma suna kallon Ibrahim da yake ba su labarin. Amina da mahaifiyarta kuwa sai hawaye suke. Ibrahim ya ci gaba da cewa, washe garin ranar na aikata abin da ya jefa ni a cikin nadama da na sani. Ranar da na yi yunƙurin fara hukunta mata a kan Amina wacce ta kasance yarinya ƙarama kuma mai tausayi. Lokacin da nake tsaka da aikatawa ne hankalina ya dawo jikina, don haka na tashi na ruga a guje. A lokacin na yi kuka sosai na yi nufin kashe kaina hallau dai sai na tuna da azabar Allah sai ban aikata kashe kan nawa ba. Amma tun daga wannan rana tausayin Amina ya shiga raina, don haka na fara bibiyar rayuwarta. Ina jin da abin da mutanen ƙauyensu suke faɗa a kanta da mahaifiyarta. A duk lokacin da na ji mutanen ƙauyen suna muzanta ta sai in ji duk na tsani kaina domin duk ni ne na jawo hakan. A lokacin da ta haihu sai na fara tunanin yaya za a yi na taimaki rayuwarsu da kuma abin da ta haifa ɗin. Na yi duk iya tunanina amma na kasa samun mafita, don haka na turo su nan. Amma kuma bayan na turo su sai na yi tunanin irin karɓar da za su samu a wajen mahaifiyata. Da na yi niyyar daga can ƙauyen nasu ma in ƙara gaba in ci gaba da rayuwata a matsayin mahaukaci. Amma kuma tunanin Aminatu da yarinyar da ta haifa ya hana ni sukuni. Na ji cewa haƙƙinsu ba zai taɓa bari na ba. Don haka na yanke shawarar na dawo in nemi yafiyarsu da kuma yafiyar mahaifiyata da dukkan kuma baki ɗaya. Don Allah ku yafe mini. Kowa a wajen sai da ya ƙwalla. Amina da Hajiya Fatima kuwa kuka suka shiga yi sosai. Alhaji Dattijo ya ce, Ibrahim tabbas ka yi kuskure mai girma a rayuwarka. A saboda ka rasa mace ka duba irin halin da ka jefa kanka. Bayan haka dubi wannan baiwa Allah, mahaifiyarka ka san irin tashin hankalin da ka jefa ta kuwa? Yanzu wajibi ne ka nemi yafiyarta. Bayan ita kuma kalli wannan yarinyar da ka lalata wa rayuwa. Yanzu ta yaya za ka gyara mata rayuwa ko da kuwa ta yafe maka ne? Ibrahim yana kuka ya ce, Mama, don Allah ki yafe mini, na san cewa na cutar da ke ba kaɗan ba. Kana ya juya ga Aminatu ya ce, Amina, ban san da wani irin ido zan kalle ki nemi yafiya a gare ki ba, amma dai duk da haka don Allah ina roƙon yafiya a gare ki. Sannan kuma ina roƙon alfarma ki amince ki aure ni.
Ko don saboda rayuwar wannan yarinyar. Idan kika aure ni, insha Allah rayuwarta za ta gyaru. Amina ta ci gaba da kuka ba tare da ta ce komai ba. Hajiya Fatima ta ce, "Ibrahim, tabbas ka bani mamaki, amma da abin da ka aikata bai taɓa min zuciya kamar irin cutar da yarinyar nan da kai ba. Don haka Aminatu babu wanda zai yi miki dole, idan kin ji za ki iya yafe masa kuma za ki aure shi, to zaɓi yana gare ki." Aminatu na kuka ta kalli mahaifiyarta haɗe da cewa, "Mama," ta faɗa cike da neman jin ra'ayin mahaifiyar tata. Ko da jin haka sai Hansatu ta ce, "Aminatu, ni kaina ra'ayinki zan bi a cikin lamarin nan saboda rayuwarki ce aka cutar." Nan take ɗakin ya yi shiru, ba ka jin komai sai kukan Aminatu da kuma magiya da Ibrahim yake ta yi su yafe masa, kuma yana roƙon Aminatu ta amince ta aure shi. Ita dai Hajiya Fatima tuni ta yafe wa yaron nata, yanzu farin ciki ma take yi da Allah ya dawo mata da shi, kuma har ya ɗaga baki ya ce zai yi aure. Ta tabbata tun da ya ce zai yi aure, to hakan alama ne da ke nuna cewa zai zauna. Yanzu ita ma fatanta ɗaya shine Aminatu ta amince. Bayan dogon lokaci Aminatu ta ɗaga baki cikin kuka ta ce, "Zan amince, amma da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine dole mu koma ƙauyenmu a tara mutanen gari ka yi musu bayanin abin da ka aikata su gane cewa ba laifina ba ne kamar yadda suke zargi. Ta haka ne kawai za ka wanke ni da mahaifiyata a idon mutanen ƙauyenmu. Idan ka yarda da hakan, zan amince." Ko da jin haka sai Ibrahim ya cika da tsananin farin ciki, kana ya amince da sharaɗin nata. Nan take kuma ya fara ƙoƙarin tsaftace jikinsa daga kayan hauka da ƙazantar da ke jikinsa. Nura ya taimaka masa ya aske masa sumar kansa. Bayan ɗan lokaci sai gashi ya fito ya canza kaya, kyakkyawan saurayi da shi, duk da kuwa a rame yake. Washe gari da safe sai ga su a ƙauyen Mai Tsintsiya. A fadar mai gari aka tara jama'a. Ibrahim kuwa ba kunya ya fito fili ya bayyana musu cewa shi ne mahaukacin da suka sani wanda ya yi wa Amina ciki. Mutanen ƙauyen sun yi mamaki sosai ganin shi yadda ya dawo kyakkyawan saurayi. Sannan Ibrahim ya ci gaba da faɗa musu da abubuwan da suka faru daga haukan ƙarya da ya har zuwa abin da ya aikata ga Amina. Ko da jin haka nan take 'yan ƙauyen suka fara faɗin, "Shege azzalumi, ashe da sanin shi ya ɓata wa Amina baiwa Allah rayuwa, to yau kuwa sai mun ɗau mataki a kanka." Nan take mutanen ƙauye suka fara ƙoƙarin farmaka Ibrahim. Ganin haka ran Hansatu ya yi matuƙar ɓaci, nan take ta shiga gaban Ibrahim ta daka wa mutanen ƙauyen tsawa haɗe da cewa, "Kar wanda ya sake ya taɓa shi, wallahi gwara shi a kanku sau dubu, domin shi ko a wancan lokacin ya nuna ƙarara ya yi nadama. Amma ku kuwa kashi 80 a cikin 100 na ciwo da tsananin da muka shiga a garin nan ya faru ne ta sanadin baƙaƙen maganganunku a kaina da Aminatu. Amma yanzu har kun iya ɗaga baki ku nuna cewa mu naku ne?" Ko da jin haka sai mutanen ƙauye suka ja baya suna sunkuyar da kai. Hansatu ta ƙara da cewa, "To wannan da kuke gani yanzu a nan wajen zai zama surukina domin na ba shi auren Aminatu. Ga mai gari nan shi zai zama alwalinta, domin dangin mahaifinta dama duk mata ne, kuma a lokacin da muka shiga cikin ƙalubale babu wanda ya kula da mu a cikinsu." Ko da jin haka sai mutanen gari suka ci da tsananin mamaki, nan take suka fara raɗa a tsakaninsu. Wasu tuni suka fara nuna hasadarsa a fili. Da sun yi zaton rayuwar Hansatu da Aminatu ta zo ƙarshe kenan, domin sun san cewa tunda ta yi cikin shege zai yi wuya wani ya aure ta a ƙauyen ko don gudun bakin mutane. Sai gashi lamari ya juye, mahaukacin da suke gani ƙasƙantacce gashi ya bayyana matsayin ɗan birni kyakkyawan saurayi kuma mai kuɗi. Wai kuma shi ne zai auri Aminatu. Lallai ƙaddara ta yi aikinta a wajen nan. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba Alhaji kakan Ibrahim ya yi wa Ibrahim alwalanci, yayin da mai gari ya yi wa Amina. Nan take aka ɗaura musu aure. Bayan an ɗaura auren, Hajiya Fatima ta roƙi Hansatu ta bi su su koma can Mai Ƙanƙara su zauna tare, domin ita kaɗai ce a gidan dama. Ba tare da musu ba kuwa Hansatu ta amince, domin garin nasu na Mai Tsintsiya tuni ta tsane shi ba kaɗan ba.
Bayan sun koma a cikin satin, Hajiya Fatima ta saya wa Ibrahim ƙaton gida a cikin layinsu. Sannan ta saya wa Aminatu duk kayan ɗakin da ake buƙata masu tsada. Duk dai a cikin gadon Ibrahim aka buɗe mai kasuwanci mai girma. Nan take Ibrahim da Aminatu suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin so da ƙaunar juna. Sun yi alƙawarin inganta rayuwar ɗiyarsu Fatima, kuma idan ta yi hankali tun kafin ta ji a wajen wani, sun yi alƙawarin sanar mata labarin yadda aka yi ta zo duniya. A can ƙauye kuwa tuni gulma ta cika gari, musamman a lokacin da wasu mata maƙotan gidan Hansatu na ƙauye suka je gidan Aminatu na birni suka ga irin dukiyar da ke ciki. Ai da suka je suna ba mutanen ƙauye labari, tuni wasu suka ringa fata da ma yaransu ne mahaukaci ya yi wa ciki tun a farko ba Aminatu ba. Har sun manta irin wahala da ƙunci da suka jefa su Aminatu a baya. Wasu kuwa tuni suka gane cewa ba a yi wa ƙaddarar wani dariya, domin sau da yawa mummunar ƙaddara na iya rikiɗewa ta zama kyakkyawa. Tuni dai labarin Aminatu ya zama misali a gare su. To, ƙarshen labarin Aminatu da mahaukaci kenan. Idan wannan labari ya yi maka daɗi, ka latsa subscribe a channel ɗin nan namu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labarai masu daɗi duk da cikin wannan channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya, sai mu haɗu a cikin wani labarin mai daɗi nan ba da jimawa ba.